أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha. Kamar yadda ainihin bayanai suka gabata a yau akan wannan maudu'i, abin da ya shafi kyauta a cikin addinin Musulunci, yau shine zama na ƙarshe insha Allahu, wanda malamai jiya sun mana karatu akan ayoyi da hadisai wanda suke nuni lallai akwai kyauta a cikin addinin Musulunci. Sannan yau za su karasa maudu'insu ko kuma na fakara na gaba, shine mutum ya kyauta kuma ya gori akan kyautan da ya insha Allahu, daga cikin abin da za su taba mana yau da kuma sauran abubuwan da suka rage insha Allahu. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi kuma ya ba su ikon faɗin abin da yake daidai, mu kuma ya ba mu ikon sauraro da aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci na Agga Islamic Center da ke nan Yola a yau Ladi 27 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 12, 2020. Kamar yadda shi imam ya gabatar cewa insha Allah yau da yardan Allah za mu karasar da maudu'i namu. Amma kafin mu shiga maudu'in, akwai tambaya guda ɗaya da aka mana wacce ta shafi kyauta da ake ba wa mace lokacin da aka sake ta. Wannan musulunci ya kasance malamai suka ce wajibi ne wannan kyauta ɗin, amma sai dai mu a yau mun kasance mun ɗauke shi ba wani abu ba ne. Mutum ya ka zo rabuwa ma, ana rabuwa ne kaman da farko an rabu ba cikin mutunci ba, wanda kuma samsam ba karantarwa ba ne na musulunci. Musulunci kullum yana lura da zamantakewa ya kasance ya yi kyau. To abin da mala ya faɗa a cikin wannan littafi na Fiqh Sunna yake cewa al-mut'atul mutallaqat, abin da za a ba wacce aka sake ta ko wanda aka sake su na wani jin daɗi, shine ce malun yadfa'u zawju lil mutallaqati, dukiya ne wanda mutum zai bawa ko kuma miji zai bawa matar da ya saka ko matayen da aka saka. Yace wa qad yakunu hadha malun, hakan kuma yana kasancewa dukiya ce, aw thiyabun aw kiswatun, ko tufafi, aw nafaqatun, ko kuma ciyarwa, aw khadiman, ko kuma ya kasance mai hidima, aw ghayr zalik, ko wani haka.
A nan abin da Allah yake faɗa shine walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. Su mata wanda aka sake su suna da wani kyauta wanda ya kasance za a ba su na jin daɗi, kuma ya ce haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne, ko malamai suka fasa suka ce wajibi ne akan waye? Masu takawa. Kenan idan kana da takawa, lokacin da ka zo za ka rabu da matarka, sai ka sama mata gida da mota da wayansu ko miliyan 50 hakan nan ka mika mata, musamman in ka kasance mai kuɗi. Ka samu ko miliyan 50 ka bata, ka ce mata to gashi ki rage zafi kafin lokacin da wani zai zo. Kaga wannan za ta yi zauna ta jira wanda za ta jira, kuma insha Allah sai sa ta mata kame. Domin a bar mace tana tangalili da tangalili a kan titi, shi ma wani matsala ne, ba wanda yake ɗaukan nauyinta. Don haka gwargwadon abin da kake da shi sai ka ɗauka ka bata, musamman ga wanda yake da kuɗi, kar ka kasa ka bata ko gida da mota da wasu miliyoyi hakan nan. In kuma mutum bai da shi, kamar da Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati, kowa ya bayar da mai gwargwado abin da yake da shi. Don haka Allah da yake cewa lil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, ga ita ko kuwa wanda aka sake su, to akwai wani kyauta da ake musu don su ji daɗi, don ta je ta rage zafi. Kar ka haɗa mata goma sha goma, ya kasance ita ga cika kuma ga shi ba abun da ɗawainiyar da ake ɗauke mata, to yanzu ya dawo kanta, ko bata sanya za ta je ta sauke wannan ɗawainiya ɗin ba. Sannan ya ce wa matti'uhunna alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi haqqan alal muhsinin. Yake cewa ajiyar da su daɗi alal musi qadaru, ga wanda yake da dukiya sosai sai bayar gwargwado abin da yake da shi. Haka ko wanda bai da shi, shi ma ya bayar daidai gwargwado. Wanda bai da shi sai ka samu ko 100,000 ko 20,000 ko 10,000 ne, daidai gwargwadon samun mutum sai ya bayar. To in ka bata za ta je ta tunanin me za ta ɗora a gaba. Da haka yake cewa anna ma tastahiqul mutallaqatu qabla ad-dukul allati qad summiya maharaha fil aqdi laysa amran za'idan ala nisfil mahar al-mansus alayhi, bima'ana anna mut'atuha nisful mahar la ghairihi. Sai ke cewa ita kuma wacce aka aure ta sannan ba sadu da ita ba, sannan aka sake ta, to ita kan kamar da Allah ya ce ita za a ba ta rabin sadakinta ne, rabin sadaki ake bayarwa. Da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhun. Yake cewa ko wanda kuka yi imani, idan kuka auri matayen muminai sannan kuka sake su kafin ku sadu da su, fama lakum alaihinna min iddatin, ba wani idda da za su zo na su ce za su muku. Don haka sai ce famatti'uhunna, don haka sai ku ba su mai ku ba su wani abun jin daɗi, wani kyauta na musamman. Shine kamar da muka faɗa can, shine mai a bata rabin sadakinta.
Sannan wani aya ke cewa la juna alaikum in dallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna 'alal musi qadaruhu 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi haqqan 'alal musini. Yake cewa babu laifi a kanku in kuka saki mata kafin ku sadu da su, ko kuma kuka faranta musu wani abu na farilla, shine na sadaki din, to sannan kuma sai ku me wa mattihunna alal musi qadaru, don haka sai ku ba su wani kyauta, kowa dai gwargwadon abun da yake da shi. Sai a ƙarshen aya ke ce hakkan alal musini, wannan haƙƙi ne, wajibi ne wanda yake kan musinai, mutane na kirki. Almusin shine kamar yadda malaman tauhidi suke cewa al-isan huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Abun da ake nufi da kyautatawa shine mutumin da imaninsa ya kai kololuwa, wanda yake bautawa Allah kamar yana ganin Allah subhanahu ta'ala. Duk inda ya shiga yana gani yana tare da Allah madaukakin sarki. Don haka dai abun da ya kamata shine wacce aka sake ta, to a samu wani kyauta a bata na musamman, ba wai a sake ta a kore ta daga cikin gida ba. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin wani surar, Suratul Talaq, yake cewa ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah. Abinda muke so mu faɗa shine da Allah ya riga ya ce ya kai annabi, idan za ku saki matayenku to fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su lokacin da suke da mai tsarki. To a ci abin da muke magana sai ce mai kar kuma ku fitar da su daga cikin gidajensu. Allah subhanahu ta'ala ma sai dangana gidan ma ya dawo nasu, yace la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga cikin gidajensu. Kaga Allah subhanahu ta'ala sai ya ba su mai gidan. Kuma abin da ake buƙata shine mace wacce take in dai saki ne wanda bai kai na uku ba, wanda za a yi mai da wannan aure din na ɗaya ko na biyu, to shine ta yi idda a cikin gidanka. Kamar kaga mu yanzu ba haka ba, mutum yana sakan matar ba irin zagin da bai zai mata ba, ba irin wulakancin da ba mata ba. Kuma a ƙarshenta watakila yana so ya maido da ita, daga baya kuma ya zo yana neman hanyar da ya zai a yi sulhu ya ta dawo. Shi yasa musulunci ya baka sai ka batta ta zauna a gidanka, watakila lokacin ka huce ita ma ta huce, sai ku zo ku me da auren ku. Duk duniya ma watakila ba sani ba, sai watakila mutanen da aka ce dama ka shaida mutanen ka saki matarka, watakila mutum biyu ko makamanci wannan, su kawai suka sani. To amma yanzu mace kana ana sakanta zaka ganta ga tana ta yawo cikin gari, wanda kuwa shi ma mijin daga ranar zai kore ta, ba za ta kwana a cikin gidan shi ba. To wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Abun da ma musulunci tanadi shine ka samu kyauta ka bata daidai gwargwadon samun ka, kuma sai ka samu wani kyauta na musamman wanda za ka bata, ka ce gashi a je a rage zafi da wannan. Insha Allah ina ganin mun amsa wa mai tambaya game da wannan tambaya ne. Saboda haka dai gaskiya mu kiyaye, kuma mafi yawanci ba ma aikata haka. Mafi yawanci za a saki mace ne kawai a ce ta tafi gidan waye, ubanta. To wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Ta zauna a cikin gidanka ta yi idda, matukan ba cika uku ne a tsakaninku ba. Sai dai ya kasance cika guda uku ne, to wannan kuma malam suka ce ba za ta zauna a gidanka ba, domin me ba za ka maido da ita ba. Dole sai ta je ta auro wani. In ta auro wani, in ta fito ne kafin ka iya za ka aure ta. Sannan Ibnu Umar yake cewa likulli mutallaqatin mut'atun illa allati talaqaha wa lam yadkhul biha. Kowace mace wacce aka sake ta ana ba ta wani kyauta na jin daɗi.
Sai wacce aka sake ta ba sadu da ita ba, ba yi dukuli da ita ba, ita kaɗai ce aka ce to me ita kam ai wa qad farada laha nisfu sadaq, hakika an mata me, an bata nisfu sadaki, zaka bata mai rabin sadakinta lokacin da aka sake ta. Yace wala hadha aljamhurul ulama, haka malamai mafi yawanci suka tafi kan cewa wannan shine abun da za a bata, kuma suka ce ba da kyauta ɗin ma shi ma sai da mai wajibi ne lokacin da mutum ya saki matar shi ya samu wasu kuɗaɗe ya bata daidai gwargwadon abun samun shi. Haza ma naqul. Insha Allah zan tsaya a nan sai ba Malam Muhammad Bashir sai ya ci gaba mana da karatunmu inda muka tsaya a jiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tattaunawa ko darasi da muke akan abin da ya shafi kyauta a mahangan shari'ar musulunci. Mun yi bayani tun daga abin da ya shafi menene kyauta da sharɗoɗinta da kuma dalilai da suke tabbatar da cewa akwai kyauta a musulunci, sa'annan hukuncin karɓan kyauta da kuma bambanci tsakanin kyauta da rashawa. Sa'annan kuma mun tattauna a jiya abin da ya shafi hukuncin a yi kyauta a fasa. Sa'annan kuma mun yi bayani akan shin mutum zai iya yin kyauta sa'annan kuma ya zagaya sai abin da ya kyautar, shi ma duka mun yi bayani. To a yau insha Allah za mu yi bayani akan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi kyauta. Domin shi kyauta hali ne nagari wanda yana daga cikin manyan-manyan ɗabi'u masu kyau. Kishiyansa kuma rowa, shi kuma yana daga cikin munanan ɗabi'u. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi ya dawo mai kyauta ba mai rowa ba. Da yawa wayansu suna iya zuwa wurin shi domin ma su gwada shi, su ce ya ba su, sai Annabi ya ba su, su dawo ya ƙara musu. Sai a ce Annabi kana ta ba su haka da yawa, sai ya ce a sun zo ne domin su gwada ni, in har ban ba su ba su je su zage ni su ce marowaci. Sai ce ni kuma na zaɓi gwanda su ce ina ba su da yawa, ma'ana na yi mai almubazaranci, ya fi mini a kansu mai su jefe ni da cuta na rowa, domin rowa mugun ciwo ne. Shi yasa ake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da wayannan manyan ɗabi'u, musamman ɗabi'a na mai kyauta da kuma jarumta. Ya kasance mutum jarumi ne sa'an kuma mai kyauta, to babu abun da ya kai shi a cikin mai daraja ga namiji. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi wannan ɗin. In an je fagen daga shi jarumi ne, ba matsoraci ba ne. Domin a yaƙoƙi da dama wani lokaci sai sahabbai baki ɗaya sai su dawo suna ɓuya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji an ce wane mai ƙarfi ne, jarumi ne, wane jarumi ne, shi kaɗai yana iya farautan zaki kaza da kaza. To amma fa in yaƙi ta rikice sai ga kowa yana ɓuya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda mai jarumtansa. Shi yasa wata rana ma ana zaune a cikin garin Madina sai aka ji wani ƙara, sai kowa ya ƙoƙarin ya nemi ina dokin shi yake, su fita, jaruman kenan. Sun fita sai suka samu manzo Allah shi har ya je ya dawo ma, ya ce ku koma ba da ma qad kufitum, an isar muku. Sai musu bayani, shi dokin ma bai ɗauki sirri haka ya ɗauke ta tafi da ita saboda jarumta. Su kuma sanda suka nemi mai marikanta da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jarumi ne sannan kuma mai kyauta ne. Daga cikin nau'o'in kyautansa ne ya kasance za a samu wani zai zo ya masa wauta, amma shi kuma sai masa kyauta. Don akwai wani Bayahude da ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bashi, da ya bashi bashi sai ya zo tun kafin lokaci yayi, da ya zo sai ya ce masa ya biya shi Wannan bashin da ya bashi, ya tsananta masa, ya faɗi maganganu. Sai sahabbai suka yi ci akan shi, sai annabi ya ce, ai mutumin da yake da haƙƙi yana da abun faɗa ai, saboda ku bar shi ya faɗa abun da yake so. Da ya gama sai ya ce to raƙumin shi ne kaza, a bashi. Sai aka je aka duba daidai kimar raƙumin shi babu, sai wanda ya fi shi. Annabi ya ce to ku bashi, domin mafi alkhairin ku shine wanda ya fi kowa kyautatawa wurin biyan bashi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda face wataƙila wani ne daga cikin mu sai ce a to sai lokacin yayi bere bashi ba, sannan kuma zai bashi kiman nasa ne, amma sai ya ƙara masa saboda shi mai kyauta ne, kuma hakan bai fushi a kai ba. To wa'innan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su da dama. Shi yasa an samu hadisi ma ingantacce, hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1936, wanda wani ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce halakt, na halaka ya Rasulullah. Sai annabi ya ce mishi me ya halakar da kai? A wani ruwayan kuma ya ce malaka, me yake damu ka? Sai yake cewa me waqa'atu ala imra'ati fi Ramadan, ko kuma wani wurin ya ce waqa'atu ala imra'ati wa ana sa'im, na auka matata alhali ne a Ramadan ina azumi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa to kana da baiwa da zaka yantar wanda zai dama kafara, tunda in mutum ya auka matarsa a azumi, wannan azumin ya ɓaci, sana kuma zai kafara. To sai ya ci haba manzo Allah, ni da in ban da wannan wuya na da na mallaka, ai ba wani wuyan da na mallaka, ina zan samu yanta baiwa? Sai ce to zaka iya yin azumi 60 a jere? To mutumin mai barkwanci ne, sai ce annabi kana ga guda ɗaya ma kafin da ya faru, to ya za a yi in iya guda 60? Ba zan iya ba ne kan. Sai ce to za ka iya ciyar da miskinai guda 60? Sai ce kai, sai ce wala duk garin Madinan nan ba wanda ya kai yin talauci. Saboda haka sai ce shi kan bai zai iya ba. Sai annabi ya ce ya zauna, sai ya zauna. Can sai aka kawo kyauta, da aka kawo sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauka, sai ce to ya je ya kafara da shi, ya je ya kafara da shi. Sai ce ina, ai shi wannan abin ai ba wanda ya kai shi cancantan wannan abun, shi a matsayin shi na talaka ta zai je sadaka? Sai annabi ya ce to ka ɗauka ka je ka ci da iyalanka. Kaga in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa zai ma wannan kafaran? An ɗauke masa, sannan kuma an ƙara masa da kyauta. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan wani lokaci ya fito har zai kabbara sallah, sai fasa, sai shiga gida, sai dawo, sai yake ce musu ai akwai wani dukiya ne wanda aka kawo ya rarraba, to akwai ragowa bai karasa rabawa ba. Ya kabbara sallah sai tuna, to sai ce baya so abun ya kwana a gidan, saboda haka dole sai ya ja, sai je raba kafin ya dawo, sai ya ci gaba da sallah. Haka za a zo wata za ta zo ta roƙe shi, ko wani ya zo roƙe shi. Akwai wata mata da ta zo ta roƙe shi, sai ya ce mata to ta je ta dawo, don shi baya cewa babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka roƙe shi ba zai ce ba zai baka ba, sai dai ce mata to a yanzu ban da shi, je ka dawo zan baka. To sai matan sai ya ce mata ita ma ta je ta dawo. Sai ta ce ah to annabi in har na zo ban same ka ba fa. Kaga tana nufin to in har ta zo wataƙila tana da nisa, wataƙila lokacin ya rasu, to ya za a yi? Sai ce me fa'ti Ababakar, ki je gurin Abubakar zai baki. To wannan kyautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Daga cikin kyautansa Allah ba shi kyauta da shi da duk sauran annabawa, sai mana kyauta da wannan kyautan din. Duk wani annabi da Allah ya ko Allah ya ba shi dama ya wani addu'a guda ɗaya karɓaɓɓe, duk abun da ya roƙa za a amsa masa. To kowane annabi ya yi addu'ansa. Wannan annabin zai roƙa mutane sun dame shi, ya ce a halaka gaba ɗaya garin. Wayannan zai roƙa kaza, kowa ya roƙa abun da ya roƙa. Shi ɗin ma ya samu matsaloli irin nasu har sama ma. To amma sai ya ce duk abun da zai roƙa a gidan duniyan nan ai ba wani abu ne mai amfani sosai ba. Wataƙila an cutar da shi, an yi masa kaza, an yi masa kaza, amma in har ya roƙa aka halakar da su, to iya riban kenan. Kuma addu'a ne guda ɗaya aka bashi. Sai ya tuna wannan, ya tuna, sai ce to duk bari ya tanada sai an je kiyama, sai ce ci gaba ki ɗaya al'umma sai su shiga aljanna. Sai ajiye wannan addu'an. Shi yasa in an je kiyama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya faɗi a gaban Allah yayi yabo, wanda ya ce shi kanshi a wannan lokacin ne za a sanya masa wannan yabo din ya bi Allah da shi. In an gama kowa na ta kanshi, annaba gaba ɗaya kowa na ta kanshi, shi kuma amma ina yana ummati ummati al'ummata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa ya shiga cikin damuwa, an rikice, an rasa ina za a je. A je wurin wanda ya ce a je, har sai an zo kanshi sai ce daman mai nawa ne, dama nawa ne, sai je roki Allah saboda irin kyautan shi.
Kaga shi bai damu da kansa ba, fatan shi al'ummarsa, al'ummarsa a farfajiyar kiyaman ma saboda kyautan shi. Kowa shi damuwan shi shi ya tsira ya shiga aljanna. To amma shi a al'ummarsa su tsira gaba ki ɗaya su shiga aljanna. Don inda ta shine manzo Allah kam da a ce duk wanda ya rayu al'ummarsa ko mutum ɗaya bai zai shiga wuta ba. To amma hakan din bai zai yi ba. Eh, saboda akwai kafirai da sauransu. To Allah ya hukunta kuma hakan dole zai faru. Shi yasa ƙoƙarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar shi su me su shiga aljanna. Shi yasa Allah sai ya bashi, sai kasance a farfajiyan kiyama babu al'umma da suka kai al'ummansa yawa a wannan ranar tashin alkiyama. Duk yawan jama'a za a samu mai yawan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sun ninka su ninkin ba ninki. Kuma shine Allah ya bashi mai tsawon zamani wanda shari'an shi har yanzu bata mai ba, bata kare ba. Daga cikin kyautansa kenan ya ajiye mana wannan addu'a, ya ce sai mai sai ya je kiyama zai wannan addu'a din, sai gaba ɗaya mu shiga aljanna. Sannan akwai wani da ya zo wurin shi, wani balarabin ƙauye ne ya zo shi ma ya nemi shi ma kyautan ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa kyauta na ban mamaki. Ya ce je bayan nan ya ba duk garken abubuwan dabbobin da ya samu a wurin. Sai je kora ya tsamman kamar da wasa ne, yana tafiya ya juya baya ba wanda ya bi shi har ya isa garin su. Da ya isa kawai sai ce, ya ku mutane na, ku zo ku musulunta wurin Muhammadu, domin yana ba da kyauta baya tsoron talauci. In ba manzo Allah ba wanda zai iya ɗaukan kyautan dukiyar shi baki ɗaya bayar, ya ɗauki dukiyar gabaki ɗaya ya bayar kuma ya ji daɗi a cikin ransa ba tare da bin baya yana hangan wannan abun da ya baka ba. Idan ya baka shi ya cire kwaɗayin shi akan abun, ba yana baka kuma yana hangen wannan abun ma, ko kuma an juma ya ganka ya tuna wannan kyautan da ya ma. Shi manzon Allah shine kaɗai wanda zai yi kyauta wa mutum, sa'an nan ko mutumin ɗin shi kanshi ya ji yana da daraja. Domin duk wanda zai ma kyauta galibi zaka mai kaskanta a gaban shi, eh, za ka kaskanta a gaban shi. Shi yasa wayansu ba sa so ma me ya kasance ko ya roƙi wani ko ya bashi kyauta, domin duk mutumin da ya baka yana sama da kai ne. To shi manzon Allah zai baka kuma ya karrama ka har sai ka ji natsuwa a cikin ranka, ka ji daɗi. Shi kyautansa kenan. Ba zai ma kyauta ba ne kyautan da an juma in ka gan shi kana cikin kaskanci, kana ɗan kunya kunya shi. A'a, zai ma kyauta ne ta inda zaka ji daɗi, ya kasance kana da yanci, kai kana da mai karamci, zai duk yadda zai karrama ka kai kan ka san me, ba wanda zai baka an juma ya hange shi ai na baka ba. Eh, shi yasa za a zo a roƙe shi ya bayar, a roƙe shi ya bayar, shi ba zai hana ba. To yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u da ɗan adam zai mai ɗabi'antu da shi, shine mai kyauta. Duk mutumin da ya siffantu da siffa ta kyauta za a ga yana daraja cikin al'umma, yana da kima. Amma duk mutumin da ya siffantu da mai siffa ta rowa, ko ya yake, za ga bai daraja cikin al'umma. Kuma kyauta gwargwadon ƙarfinka za ka yi, ba wai mai ba, ba wai sai ka yi ƙoƙari na abin da ya fi ƙarfinka ba, za ka yi gwargwadon mai ƙarfinka. Kana da gejin ƙarfinka daidai kaza, sa'annan sai ka yi ƙoƙari kai abin da za ka takura kanka. Saboda duk ɗan adam ba zai iya irin wannan kyautar da manzo Allah, sai dai ka kwatanta. Shi yasa suke cewa me fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabuha bil kirami kiramun. Yake cewa ku kwatanta, ma'ana ku yi kamanceceniya da su, ko da ba ku kasance me kamar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ba za ka iya kasancewa kamar shi ba, to ka kasance kai ƙoƙari kai koyi da shi. Kamanceceniya da masu daraja shi ma daraja ne, a ce wannan yana kyauta kamar kaza. Shi yasa suke siffanta kyautan manzon Allah da iska wanda yake kadawa, kai suka ce ma ya fi iska kyauta. Iska da take kada wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ta kyauta, ya fi girgije da take saukar da ruwa kyauta. Wannan shine kadai wanda mai ake siffanta shi da wannan. Shi yasa sahabban su suka koya. Allah ya ce mai wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita su ma wani akan su koda suna da bukatan wannan abu, saboda mai sun tarbiyantu irin tarbiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana aka ce za a tafi yaƙi, sai aka ce kowa ya je kawo abun da za a tafi yaƙi. Sai sayyidina Abubakar ya je gida ya ibo duk abun da ya mallaka baki ɗaya, ya ce wa iyalansa su yi haƙuri, aikin Allah za a yi. Su kuma suka ne, su ma suka yarda. Ya kawo, sai annabi ya tambaye shi me ka bar iyalinka? Sai ya ce ya bar musu Allah da manzonsa. Duk abun da ya mallaka ga baki ɗaya sadaukarwa musulunci. Yana daga cikin masu kuɗi, amma saboda mai kyauta da yi wa musulunci ga baki ɗaya, kuɗin gaba ɗaya ya ƙare. Shi yasa ma lokacin da ya rasu shi sayyidina Abubakar, dukiyan da aka ba shi ma na baitul mali wanda ake biyan shi haƙƙin shi ne, amma da ya rasu, kafin ya rasu ya yi ma iyalansa wasiya su haƙura da wannan dukiyan su mayar baitul mali.
Shi ma mai ya koya ne daga gurin mai gidan shi sallallahu alaihi wasallam. Haka lokacin da aka yi hijira zuwa Madina, sahabbai mutum zai zo yau ya haɗu da kai a matsayin shi na ɗan uwanka musulmi, sai ce to gidan shi ya raba biyu ya baka, ya raba gidan biyu, matan shi ma ka je ka zabi ɗaya, sai sake ta sai idda sai ka aure ta. Ya je kasuwa ya raba shagonsu gida biyu, ka ɗauki ɗaya ya ɗauki ɗaya, kuma ba tare ya ji wani abu a cikin ransa ba, yana jin daɗi cewa mai ya taimaka wa ɗan uwan shi musulmi. Wannan shine halin sahabbai. Shi yasa an koyato cewa akwai wa'insu da suka an yaƙi su uku, sai ya kasance duka suna kwance suna buƙatar ruwa, ɗayan yana ruwa, wannan ma haka, wannan haka, sai aka kawo wa ɗayan, sai ce a ba wa ɗan uwan shi can, sai fifita ɗan uwan shi akan shi. Shi ma da aka zo sai aka ce a ba mu, ya ce a ba mu wancan. Shi ma da aka zo ya ce a mayar ma wancan. Da aka koma na farko aka samu ya rasu, na biyu ma aka dawo ya rasu, na uku duka suka mutu ba su sha ba, saboda sun fifita ƴan uwansu a kansu. To wannan ɗabi'u ne masu kyau wanda kai kanka in kana da shi zaka ci kana da nutsuwa, kana da mai walwala a cikin al'umma. Duk inda ka fita za a girmama ka, za a mutunta ka, baka kunyan ka fita cikin jama'a. Amma in mutum marowaci ne bai zai iya fita ya magana ko da angonsu ba ne, don me bai taimaka musu da komai ba, kuma gashi Allah ba shi mai dukiya. To daga cikin makarimul akhlaq kenan. Sannan daga cikin masawil akhlaq, munanan ɗabi'u shine ruwa da ragwantaka. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da wayannan ɗabi'u din. To sai kuma hukuncin mutumin da ya kyauta sai gori, menene hukuncin shi? Hukuncin mutumin da ya kyauta ya gore shine mai gashi na za mu karanta hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito cewa mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatun la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati. Mutane uku Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama. Allah kwata-kwata ba zai musu magana ba. Sa'annan kuma me wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai dube su ba. Sa'annan wala yuzakkihim, sa'annan kuma ba zai tsarkake su daga laifukan su ba, ba zai tsarkake su ba. Allah ba zai musu magana ba, ba za a musu magana na tausasawa ba, ba za a tausaya musu ba. Amma magana Allah zai magana da kowa face to face, za a masa hisabi. Dan an ce kowa daga cikin mu sai Allah ya magana da shi gaba da gaba. Ya kasance Allah zai tambaye ka a gefen hannun daman ka ayyukan alheri, hagu ayyukan da ka yi na munana, a gaba gare ka ga jahannama tana tiriri, sai Allah ya tambaye ka. Kuma ga mala'iku a zagaye. Idan mutum ya ce zai gudu, Allah ya ce khuduhu faghullu, a ce ku kama shi, sai mala'iku sama da 70,000 sai su yi kanka. Kaga ai ba gudu a wurin. To Allah ba zai masa magana ba ne na mai tausasawa. Sa'annan kuma wala yanzuru ilaihim, ko ba zai dube shi duba na rahama ba wanda za a tausaya masa. Wala yuzakkihim, sannan kuma Allah ba zai tsarkake shi ba. Allah ba zai tsarkake shi da duk laifuffukan da ya ba. Idan ya yi laifi, in Allah ya ga dama sai ya yafe. Duk laifin da mutum ya yi in har ba shirka ba ne, in Allah ya ga dama a kiyama ko baka tuba sai ce ya yafe. To amma wannan mai hali din, masu hali su uku nan, Allah ba zai musu wannan gata din ba, ba za a tsarkake su ba. Domin a farfajiyar kiyama wa'anda Allah zai marangame suna dewa, suna nan dewa. Akwai wani zai zo gaban Allah a masa tambayoyi, kai kai kaza ya ce shi, kai kai kaza ya ce shi, sai gabaki ɗaya tsorata ya man ya halaka. Sai Allah ya ce to laifuffukan shi nan gabaki ɗaya, don yana da laifuffuka manya-manya da ƙanana. Sai Allah ya ce me? Sai Allah ya ce manyan a ɓoye su. In an zo ana irgowa sai kalla ƙananan ne, sai dan samu natsuwa, bai ga manyan ba. Sai an gama irga su, ya tsamman za a kama shi a kansu. Sai Allah ya ce to duk laifuffukan ɗin a mai da su lada. Ka karamci irin na Allah. Sai a mai da su lada. In a mai da su lada sai tafi aljanna. To da aka gama mai da su lada, sai daga hannu sai ce Allah ina da magana. Aka ce, sai ce akwai wasu manya manyan laifuffuka su ban gansu ba. Kaga dan adam kenan. Sai yana tunanin tun da mai da wayannan lada su ma a kawo su sai a mai da su lada, sai ladan shi yawa, sai ya samu babban daraja. Sai Allah sai ya ce masa ai na riga na gafarta maka su ne, shi yasa na ɓoye su. Sai a bar sai tafi aljanna. Haka za a samu daga cikin bayan Allah wanda laifuffukan shi da ayyukan shi na lada sun yi daidai wa daida, sai kasance an ajiye shi cikin ashabul a'raf. Sai a ajiye su akan yan tozan la'arami ake kiransu. Sai a ajiye shi, shi bai shiga aljanna ba, shi bai shiga wuta ba, yana tsaka-tsaki. In ya juya kalla aljanna sai ji kwaɗayin ya shiga, in juya kalla wuta sai me, sai tsorata. To an fuskantar da shi yana kallon wuta, sai roƙi Allah alfarma, ya ce a masa alfarma, shi a kawar da shi kawai daga kallon wuta. Allah ya ce in har an ma wannan baka da buƙatar wani abu, Sai ce bai da buƙata shi kawai wannan masa, sai a kawar da shi, sai kuma kallon aljanna. Can sai ce Allah, sai ce ya ba ka ce baka da wani buƙata ba kuma? Sai ce a masa alfarma na ƙarshe kenan. Sai ce shi yana so a dan matsar da shi kusa da yan aljanna, a dan matsar da shi haka. Sai an matsar da shi can ya kalla yan aljanna suna walgawa. Sai ce ya, sai ce yana so a dan shigar da shi ciki. Sai Allah amsa, sai ya shigar da shi, sai shiru. Zai magana, sai Allah ya ce to ba za ka sake roƙo ba ne? Sai ya ce Allah to ai ina hidiya. Sai Allah ya ce, sai ya ce to tunda an tambaya bari roƙa. Sai ya ce a shigar da shi aljanna ne. Shikenan sai Allah ya shigar da shi aljanna. Kaga irin wannan suna da laifuffuka da yawa, amma me Allah ya tsarkake su. To amma masu wayannan hali da za mu irgo guda uku, Allah bai zai tsarkake su ba. Ashe kenan wayannan halaye ne munana wanda mutum ya kamata ya nisance su, saboda me shi ma Allah ya tsarkake shi. Sai annabi ya irga wani din yake cewa ba zai tsarkake su ba, ba zai musu duba na rahama ba, sannan ba zai musu magana ba a ranar tashin alkiyama. To Abu Dharr, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ka khabu wa khasiru, waina kai sun tabe, sun yi asara. Man hum ya rasulullah, su waye ne, ga mana su ya manzon Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa me? Almusbil, mai taka tufafin shi, wanda yake sake tufafin shi ya taka har ƙasa, ma'ana ka sake wandon kare na ja ƙasa. Sa'annan kuma me? Almannanu, da mai gori, ya yi kyauta ya gori, ko ya kyauta ya zagi, ko ya kyauta ya cutar da wanda ya masa kyauta din. Sa'annan kuma da me? Wal munfiqu sil'atahu bil halif al kadhibi, da kuma mai ciyar da riban kayan shi da rantsuwan ƙarya. Yana shago, in an zo nawa ka sai ce nawa zaka sayar min da wannan, ya ce maka kaza. Sai ka taya ka matsa yadda ka taya din, wataƙila sai ga riban bai masa ba, sai ma rantsuwa ya ce shi ma ya fi aka yi saya. Sai kai kuma sai ka rudu da wannan rantsuwan shi din, sai ka saya a yadda yake so din, sai ci riba mai yawa. Kaga me yayi ƙarya. To wannan shi ma ya shiga ciki. Zai ƙarya saboda me? Yana ga kaman wataƙila zai kuɗi da wuri yake so. To amma inda a ce ya faɗi gaskiya ko kankantar riban, sai Allah ya sanya albarka a ciki. Sai kuma mai ɗan kasuwa ko rantsuwa ma ba a so yin gai, da mai yawan rantsuwan yana shafi albarka. Ka rantse wallahi tallahi, ko da gaskiya ka faɗa, balle a ce ƙarya ne. In har ƙarya yayi to ya shiga cikin wannan uquba din su uku. Akwai wayansu hadisan ma da suke nuna su ma akwai irin wannan matsaloli din. To amma a nan an kawo uku: almusbil wal mannan, sana ko wa munfiqu sil'atahu bi alhalif alkadhibi, wanda yake taka tufafinsa, da kuma wanda yake ciyar da dukiyan shi ko yake cin riba da ƙarya ya rantsuwa, sannan kuma da mai gori. Wayannan su ne guda uku wayanda ba za su samu wannan daraja a ran tashin alkiyama ba. To amma dangane da almusbil, wannan ana magana da maza ne fa, banda mata, domin shi namiji ya daga tufafin shi, mata kuma su sauke saboda su rufe jikinsu, su kuma shi ne shari'a, ko da zai kasance zai dan ja a ƙasa. To yanzu Allah ya kawo sauƙi ma, in suka sa socks zai dan rufe, sai su tufafin daidai mai tsayin su. To sai Bin Baz sai ƙarin bayani kan wayannan, yake cewa me? Fa hadhihi al ahadith wal ayat, yake cewa wayannan hadisai da kuma ayoyi. Akwai aya a babin din, shine wanda me Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin suratul baqara aya na 264. Allah yake cewa me? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku bata sadakanku da mai da gori da kuma cutarwa. Mun yi bayani jiya cewa kyauta yana shiga cikin me? Sadaka, kamar yadda hadisin Nu'man yayi bayani a jiya. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake cewa me? Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, muminai mutanen kirki wanda suke ciyar da dukiyansu saboda Allah, la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, ba sa biyo bayan abin da suka ciyar da yin gori da kuma me? Da kuma cutarwa, ba sa yin wannan. To shine sai Bin Baz yake cewa yana ayoyi da hadisai suna me? Tsoratarwa dangane da me? Gori da kyauta da kuma cutarwa bayan an yi kyauta. Sai ke cewa fal wajibu alal mu'min idza a'ta aw tasaddaqa alla yamunna. Abin da yake wajibi tilas dangane da mumini, idan har yayi kyauta ko ya ba da sadaka, to kada ya gori, sannan kuma kada ya cutar. Wajibi. Idan kenan ya saba, ya cancanci uquba. Kamar yadda muka yi bayani jiya, wayannan su ne shari'o'i guda biyar wanda Allah ya daura mutum a kai. Ko ya kasance abu wajibi, in ka ƙi yin shi uquba, in ka yi shi Allah zai baka lada, ko kuma ya kasance haramun, in ka yi shi uquba, in kuma ka bar shi shi ma Allah baka lada, ko kuma ya kasance mustahabbi, in ka yi shi za a baka lada, sa'annan kuma in baka yi shi ba ba yabo ba fallasa, ko kuma makaruhi, idan ka yi shi Abun zargi ne amma babu zunubi, in kuma ka bar shi shi ma za a baka lada. Sai kuma halal wanda ba za a baka lada a yin shi ko barin shi ba. Su guda uku. Sai ke cewa wajibi, kaga kenan wajibi idan har ya aikata shi ya tsira da nauyin da Allah ya daura masa. In ya je kiyama Allah bai zai azabtar da shi akan wannan wajibin da ya daura masa ba, ya sauke. In kuma ya ki, in ya je kiyama Allah zai tambaye shi dangane da wannan wajibi din, sai kasance za a masa uquba akan haka. Sai ce to wajibi ne akan shi kada ya gori da kyauta, kada ya mai gori akan kyautan da ya bayar, kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa allazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, tafarkin Allah, la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, ba sa biyo baya da abin da suka ciyar ko suka bayar kyauta, ba sa biyo bayan shi da mai gori ko kuma da cutarwa. Tunda suna yin haka sai Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, to lallai fa suna da lada cikakkiya a wurin mai ubangijinsu. Sannan kuma wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a tare da su. In sun zo mutuwa ba za su shiga damuwa ba, kuma ba za su yi bakin ciki ba, saboda idan sun zo mutuwa Allah zai nuna musu ni'imomin da ya tanada musu a lokacin da za su mutu. Sannan sai kasance an kawar musu da damuwa. Dama in ka zo mutuwa ai kana shakkan me zaka je ka gani, to su tun kafin su mutu ne Allah zai nuna musu gidan da za su koma. Sai kasance shagaltuwa da kallon wannan gidan da za su koma sai a ɗauki ransu ma ba su sani ba. In an je kabari kuma, in an gama tambayoyin kabari sun amsa, sai a fara da kabarin a jona musu direct daga aljanna ake kawo musu kome. To kaga babu tsoro a tare da su, sannan kuma mai ba su da bakin ciki a ran tashin alkiyama. Saboda me yasa? Saboda ba su yi gori da kyautansu ba, sun kasance cikin masu mai karamci, mumunai ne na gaskiya, sun yi koyi da ɗabi'u na mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kyakkyawan zance, ai mutum da daɗan magana da kuma neman gafara, Allah ya ce shi yafi alkhairi daga kyauta da za ka yi ko kuma ka ba da sadaka, bayan nan sai ka zo ka biyo bayan shi da cutarwa ko kuma gori. Sai Allah ya ce wallahu ghaniyun halim, Allah mawadaci ne kuma mai dauriya. Idan har kana da cewa kai Allah baka ne za ka yi gori, to Allah baya buƙata, mawadaci ne. In za ka bayar don shi sai ka bayar ba tare da me ka yi gori ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadakanku ko kuma kyautanku da gori da kuma cutarwa. Kada ku ɓata sadakan da kuka yi da gori da kuma mai cutarwa, domin ko da kyauta ka bayar baka buƙatar lada in kai gori, shi wanda ka ba din mutuncinka zai zube a gurin shi, kuma bai zai ga darajar wannan kyauta din ba. Kuma kyauta ne wanda za ga galibi ba mutanen kirki za a ba ba kenan. In dai har mutumin kirki ne ka ba shi kyauta, ka wannan ka masa gori ko kuma me ka cutar da shi, to zai tsane ka, la'alla in har abun ma na zai mayar ma da kayan ka ce shi ya fasa baya so. To amma in ya kasance an ba shi cikin daɗin rai sai ya karɓa sai ya godiya. To shi kuma shi yasa tunda an hana gori da kyauta, to kai kuma da aka baka wajibi ne kai godiya, kai godiya saboda shi kanshi wanda ya bayar din ya ji daɗi. Kai godiya, in ka gode masa ka sauke wajibin da kai ma Allah ya daura maka. Kamar da muka bayani jiya hadisi a cikin Tirmidhi na 2081 da 2082, hadisin Abu Hurairah da kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa me la yashkuru Allah man la yashkuru nas, ko kuma man la yashkuru nasa, duk wanda baya gode wa mutane, la yashkuru Allah, baya gode wa Allah. Idan har mutum ya ma kyauta sai ka gode masa, to kamar ka gode wa Allah ne da ya shar'anta wannan kyauta din. To waɗannan su ne bayani akan abin da ya shafi hukuba ko kuma haramci na me na yin kyauta sai a yi gori, haramcin yin kyauta sai a yi gori. To a ƙarƙashin haka, dangane da muyi bayani a baya akan rashawa da kuma ka yi kyauta ka yi gori, wayannan ɗabi'u ne wanda mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye su, ya yi koyi da shugaban halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gama a cikin suratul Ahzab aya na 21 yake cewa me laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, haƙiƙa akwai kyakkyawan koyi dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan ɗabi'unsa ne ɗabi'u masu kyau. To abun da yake kanmu mu yi ƙoƙari mu yi me mu yi koyi da ɗabi'unsa, sai kasance mun tafi a tafarkin da Allah subhanahu wataala yake so. Idan muka tafi akan haka sai kasance mun je gobe kiyama sai mu tashi tare da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya kasance muka saba, annabi ya ce kar mu gori sai muka yi, to Allah ya ce me Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke sabawa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ji tsoro kar Allah ya fitinar da su da wata fitina, ko kuma Allah ya turo musu wani azaba mai raɗaɗi saboda me? Sun saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramce mu da me? Cin rashawa. Sai yake cewa me? Allah ya tsine ma mai cin rashawan da kuma me? Wanda ake me? Wanda yake bayarwa. Sannan kuma ya hane mu da yin gori a kyauta. To kenan abin da yake kan mu wajibi mu yi ƙoƙari mu takaitu akan halal, shi yafi tsarki, yafi daɗi. In kana cin halal, ko zagin ka ba isa yi ba, baka isa zaka shiga guri da kwarjini, zaka shiga wuri da kimanka da darajanka. Amma idan haramun mutum yake ci, to ko da ba su sani ba mutane, ba zai kima da daraja ga mutane, kuma ba zai kwarjini ba. Amma in ya kasance ya takaitu akan halal, sai ga rayuwar shi yayi kyau, sai ya mutu bai da rikici da kowa, zai je kiyama a masa hisabi ko ya tafi aljanna. Amma idan ya kasance ya yi ƙoƙarin cin halal, to fa wanda yake da dukiya na halal ma sai an masa tambayoyi, bare wanda ya zo da shi ta hanyar haram. Tambayoyin kaga zai yawa kenan, kuma ƙarshen ta mai bai zai mai ba, bai zai sha ba. To abin da yake kan mu yi ƙoƙarin mu ɗabi'antu da irin ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Mu gudu tare mu tsira tare. To kasancewan lokaci yayi, zan takaita a nan insha Allah. Wannan shine ina tsamman ƙarshen darasin mu akan abin da ya shafi kyauta, sai dai kuma in watakila an samu tambayoyi daga baya zo su kuma a amsa su. Amma dangane da kyauta, wannan shine a taƙaice. Mun yi bayani cewa kyauta wani abu ne wanda ake bayarwa cikin daɗin rai, sannan kuma ba tare da kana neman musanya ba, sannan ana yin shi domin jawo ƙauna ko kuma karrama mutum, ana yin shi ko don a samu lada ko kuma a kyautata ma wani. Sa'annan kuma haramun ne in kai kyauta ka mayar, ma'ana ka fasa, sai dai in mahaifi ne zai ba shi kyauta ya ga ya fasa. Sa'annan kuma haramun ne ka yi kyautan ɗin ka ce bari ka je daga baya ka saya, shi ma mun bayani cewa haramun ne. Har wa yau mun bayani cewa mai kyauta nau'o'i ne daban-daban. Akwai kyauta da za a iya baka wanda za ka amfani da abun ne ka dawar, shi ma kyauta ne. Akwai abun da za a iya mallaka maka baki ɗaya, akwai wani sashen abu da za a iya baka ce ka amfani da shi zuwa lokaci kaza, duka shi ma kyauta ne. Sannan kuma mun yi bayanin cewa ɗabi'u ne kyawawa mutum ya siffantu da siffa ta kyauta, daraja ne a wurin shi. Mun yi bayani bambanci tsakanin kyauta da rashawa, cewa kyauta shine mai abin da zaka bayar ka mallaka mutum ba tare kana neman musanya ba. Don cewa akwai kyautan da ake yi domin a nemi mai musanya din, shine muka ce hibatu thawabi, kyauta ne wanda ake yi domin mai a saka ma da mafi abin da ka bayar. To wayannan su ne abin da muka yi bayani a taƙaice. Muka ce kuma haramun ne mai mutum ya yi kyauta sa'an nan ya yi gori, sa'an nan kuma haramun ne mutum ya ci rashawa da makamantansu. To wayannan su ne bayan da muka yi a taƙaice insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana da gani? Okay, to, yayi ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka ji bayanai da suka gabata, abubuwan alkhairi akan wannan kyauta, maganar da zan yi a kai shine, shi kyauta kamar yadda muka samu nan, kyauta mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Sannan abun da ake cewa mustahabbi, ba lokaci. So, a shari'a mustahabbi shine abunda shari'a take kwaɗaitarwa a kai, wanda in mutum ya yi shi akwai lada, in kuma bai yi shi ba babu laifi a kan shi, ba za a ba shi laifi a kai ba. Amma ainihin maganar da nake so na yi nan shine kar mu lura da ainihin laifi ko kuma rashin laifin da za a ba mutum a kai, mu lura da cewa ainihin asalin alkhairin da za mu samu akan wannan shi kyautan. Saboda haka kyauta yana jawo abubuwa da dama. Kyauta yana daga cikin alkhairin da yake jawowa shine kusantar da mutum ga Ubangijinsa. Sannan kuma kyautan tana ainihin magance zafin rai
Ko kuma ƙuncin zuciya in mutum yana yin kyauta. Sannan ita kyauta har wa yau tana ainihin canja ko juya maƙiyinka ya zamanto masoyinka. Sannan kuma har wa yau kyauta tana ainihin magance ainihin asara a cikin dukiyar mutum, ma'ana tana kawo tsaro a cikin dukiyar mutum. Sa'annan abu na ƙarshe shine tana samar da addu'o'i da fatan alkhairi a wajen ɗumbin jama'a idan mutum yana ainihin wannan ainihin ita kyauta, domin mutane za su so shi kamar yadda Annabi yake kyauta, har mutane wanda ba musulmai ba su zamanto musulmai. Sannan kuma kusantar da mutum ga Ubangijinsa. Allah yana son mutane masu alkhairi, don haka in ka yi kyauta Allah zai so ka, hakanan ka kusanto ga Ubangiji. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon ainihin yin kyauta. Assalamu alaikum.
So alhamdulillah, wannan shine ƙarshen karatunmu insha Allah, wanda a yau muka gama, kuma mu muka kasance mu ne wanda muka rufe wannan bita wanda aka yi guda takwas, wanda idan muka duba daga kan waƙafi da sadaka da kuma ita kyauta ɗin, wanda suna tafiya ne wannan kafaɗa da kafaɗa. To alhamdulillahi, idan muka duba a cikin wannan senta mai albarka, mun same su dukansu guda uku ne. Don mu mun zo mun zuba karatu wanda ya kasance theory, ana ta tambayar mu kullum practicals. To alhamdulillahi, wanda suka yi wannan senta mai albarka sun riga da sun yi practicing. Mu mun zo mun karantar theory, wanda muke fatan insha Allah al'umman jihar Adamawa ko kuma Najeriya gaba ɗaya su ma za su kwaikwayi irin wannan ayyuka na alkhairi ɗin. Idan muka duba a cikin wannan senta mai albarka, daga abun da ya kama makaranta, mun san ba ɗalibin da yake biyan naira guda ɗaya a cikin wannan senta ɗin. Duk ɗaliban da suke zuwa nan karatu, na tabbatar ba wanda ya taɓa sayan wani form ko kuma aka ce ga school fees da zai biya, wannan duka babu shi. Sannan idan muka duba wannan sentan, ana gabatar da walima wanda har za a fitar da rumfa da shimfiɗi da kuma su amplifier wanda ake abun magana, shi ma ba mutumin da yake zuwa ya biya naira guda ɗaya, babu shi. Ana ba da fom, hatta har malamai za a kawo wanda za su zo su yi nasiha, amma wannan senta mai albarka ba ta taɓa tambayar mutum naira guda ɗaya ba, kuma ta ce ba ta buƙata. Sa'an nan abu na uku, wannan senta ana ɗaura aure a ciki, amma shi ma hatta ana ba mutum certificate, wanda idan muka duba yanzu a duniya an ci gaba, akwai ƙasashen da in za ka shiga, in kana yawan tafiya, in kana tafiya da mace, in ba ka kawo nan certificate ɗin ba za a yarda ma a ce matarka ba ce, ko kuma a ce an hana ka. Amma wannan senta mai albarka ta ɗauki ta je ta buga wannan certificate ɗin gaba ɗaya, wanda ta zo duk wanda aka ɗora mishi aure a nan, to kuma za a ɗauki wannan certificate ɗin a bashi sadaka fi sabilillah a cikin wannan senta ɗin. Sannan idan muka duba, kowanne rana akwai karatun a Gotel daga ƙarfe 9 na dare har zuwa ƙarfe 10. Duk wannan sentan ita ta ɗauka take biya. Don haka ayyukan wanda suke cewa suna bin mu bashin practicing, to alhamdulillahi wannan center ta riga ta ɗauke mana.
Mu kan mu riga da mun yi theory yanzu, kuma alhamdulillah malamai sun yi ƙoƙari, su ma sun hana idon su bacci, suka tsaya suka yi bincike akan wayannan maddoji din, topics ɗin gaba ɗaya, wanda wani zai iya kasancewa da kuɗin su, don dole sai ka je wani lokaci ka nemi data wanda za ka je ka nemi wani littafi ko makamancin wannan. So don haka alhamdulillahi muna gode wa wayanda suke jagoranci wannan center din. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sa musu kuma a cikin mizanin su. Wanda kuma suke aiki a wannan center din, su ma muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya yi musu jagora, ya sa albarka a cikin rayuwansu, ya ba su niyya mai kyau, su tsarkake niyoyinsu, ya kasance dukkanmu gaba ɗaya mu kasance a cikin lada. Daga kan shi Imam har wanda yake shara a nan, duk kowa muna mishi fatan alkhairi, muna roƙa mishi ya kasance aikin da muke ya kasance aiki ne muke wa hidima wa addinin musulunci. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladan gaba ɗaya, ya tara mu a cikin aljannan shi. Insha Allah zan tsaya nan sai in ba shi Imam ya karasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. Dan yi haƙuri duk da cewa ba lokaci. Wannan karatu da aka yi mana, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Karatu ne wanda yake gashi nan kamar za a iya amfani da shi, amma kuma kullum kullum ana mana, kullum ana mana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ma ya mana gori a cikin suratul Nisa, ce walau fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Ka da a ce musulmai suna aiki da irin wa'azin da ake musu, kaga Allah wa'azi ya kira shi. Walau fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce mutane suna aiki da wa'azin da ake musu, lakana khairan lahum. Allah ya ce wallahi da ya zama alkhairi a gare su, wa ashadda tasbitan, kuma da ya sun fi kafuwa a cikin addini din. Allah ya ce mu kuma in suka yi haka za mu ba su lada mai yawa, kuma za mu shiryar da su hanya madaidaiciya. Allah madaukin sarki ya samu dace. A insha Allah wannan ba shi ba ne na ƙarshe. Ko magana da malam ya fara yi mana da ya amsa tambaya game da saki, insha Allah muna tunanin nan gaba akwai maudu'an da ya kamata mu yi, saboda a cikin saki a cikin al'ummar musulmi akwai matsala. Yanzu wani da za ka magidanci ka tare shi ka ce yaushe ya kamata ka saki matanka in za ka yi saki, bai sani ba. Akwai sanda ake saki, akwai sanda ba a saki, wani bai san haka ba. Sannan saki ɗaya biyu wani bai sani ba, da ciyarwanta da tufatarwanta da komi yana kanka ba, saduwa da ita ne kawai ba za ka yi ba, da kuɗin hayanta in ma ba gidanta da wani duka. Amma da yawa muna watsa da irin wannan abubuwan ba mu sani ba. Amma insha Allah a cikin bita da ake, in Allah yadda, muna ga za mu fitar da maudu'i saki a cikin addinin musulunci ya ake yi, saboda da yawa ana da wannan matsaloli din. Shine farkon karatun da malam yayi, wanda ya kawo mana aya cikin suratul Talaq, ce da Allah madaukakin sarki ya ce kar ku fitar da su, su ma aka ce kar su fita daga gidan da aka sake su din, saki ɗaya biyu. Me yasa? Saboda duka annafaka wasukuna, duka da ciyarwa da wurin kwanan yana kanka kai da ka sake ta. Me yasa? Saboda a kare haƙƙin mata, saboda kar ta fita, saboda kar ta shiga wani hali na zinace zinace da makamantansu da alfasha. Shi yasa in ta shiga kuma Allah zai tambaye ka, kaka ka sake ta ɗaya biyu, haƙƙin yana kanka. Uku ne kawai kamar yadda malam ya mana bayani, shine babu haƙƙi. Kuma ka sani da a ce saki ɗaya biyun nan in bata gama idda ba, in ka rasu akwai tana da gadon ka. Haka ita ma in ta rasu saki ɗaya biyu tana da gadon ta. Duk wannan abubuwan da yawa al'ummar musulmi muna shure su, ba ma lura da wa'annan abubuwan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Insha Allahu gobe akwai karatu da ake na Kitabu Tauhid wanda Modibo Halilu yake yi. Sannan jibi insha Allahu wa'inda aka rubuto musu tambayoyi, akwai wanda sai da suka gama maudu'in su sai aka ba su tambaya. To jibi insha Allahu duka malaman za su zo, wanda aka ba su tambayoyi za su amsa tambayoyin da aka ba su, kafin kuma a zo a ci gaba da karatuttuka kamar yadda aka saba. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.